Zaɓin Abba na, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗanki ya sanar da ke abin da ya aikata? Ya matsa fuska Momi ta yi ta ce, Alhaji, in banda abinka akwai abin da my son zai aikata ne ba tare da ya nemi shawarata ba? Ina dai akan sakin wannan yarinyar ce. To ya sanar da ni ya mata saki uku. Saboda ba ta da kunya, ba ta san darajar manya ba. Hannu fa ta ɗaga ta mari Minat saboda raini. Minat ɗin sa'ar ta ce? Ko mai aikin gidansu ta fi Ummi daraja da ƙima. Shi kuma my son ya ga ba zai iya zama da ita ba, shine ya kaɗa ta gidansu. Sannan ya haɗa mata da tukuicin duka. Ai ni so na yi da ya karya banza ma. Cikin ɓacin rai Abba ya ce, kun tafka babban kuskure, daga ke har ɗanki. Za ku yi da na sani akan abubuwan da kuka aikata. Fita ya yi daga gidan ransa a ɓace. Kai tsaye gidan su Ummi ya wuce. Yana isa ya tarar da Abbanta a ƙofar gidan. Shiga cikin gidan suka yi. Mama ta shimfiɗa musu tabarma ta kawo masa ruwa da abinci. Ita ma Ummi fitowa ta yi ta durƙusa a gabansu. Ta gaishe da Abba. Shi kansa Abba ba ƙaramin tsorata ya yi ba da ganin yadda ta rame ta lalace. Ga wani baƙi da ta yi. Ki yi haƙuri mamana. Allah baya barin zalunci, shi ne zai bi miki haƙƙinki akan waɗanda suka zalunce ki. Shi ma Abba nasiha ya yi mata sosai. Kuɗi ya bata masu yawa. Da ƙyar Ummi ta karɓa. Nan ma sai da Abba ya ɓata rai sannan ta karɓa. Babu abin da za ta ce da Abba sai dai san barka. Tun tana ƙarama, Abba ke ɗawainiya da ita har izuwa girmanta. Minat na samun kulawa daga gun Muhammad. Komai take buƙata tana samu daga gare shi. Momi ta nemo musu mai aiki, ita take yin duk wasu ayyukan gida. Abin da Muhammad ya lura dangane da ita, bata san komai ba dangane da abin da ya shafi addini. Ba ta son yin sallah. Idan kuma ya takura mata, sai ta saka kuka. Gashi shi kuma baya son ɓacin ranta. Haka zai haƙura ya ƙyale ta. Amma abin yana damunsa. Gashi ko wankan tsarki ba ta yi, sai dai ta yi wankanta da sabulu. Zaune suke a falo suna kallo. Ta ɗaura kanta a kan cinyarsa. Sallama suka ji. Ɗago kai Muhammad ya yi ya ga ashe Momi ce. Murmushi ya yi ya ce, "Barka da zuwa, Momi." Zama ta yi a kan kujera ta ce, "Yauwa my son." Kallon Momi Minat ta yi ta ce, "Hi, Momi, ya kike?" Momi ta ce, "Lafiya lau Minat. Ya gida?" Yatsina fuska ta yi ta ce, "Normal. Amma Momi, ya kamata idan za ki zo kina sanarwa. Don gaskiya ba na son ana zuwan min gida ba tare da na ba da izini ba." Ɗaura fuska Muhammad ya yi ya ce, "Ba ki da hankali ne? Minat, momin nawa kike faɗa wa haka? To ki shiga hankalinki." Kuka ta sa ta ce, "Baby, ni kake yi wa hayaniya? Ka san fa ba na son ana min faɗa." Rungume ta yayi a jikin shi. "I am sorry baby, raina ne ya ɓaci. Ban ji daɗin maganar da kika faɗa wa Momi ba. Momi za ta iya zuwa gidana a duk lokacin da ta ga dama." Turo bakinta ta yi ta ce, "Ni fa baby ba na son a yawaita zuwan min gida. In kuma Momi ta nace sai ta zo, to gaskiya sai dai na bar ma gidanka." Kallon Momi ta yi ta ce, "Sorry Momi, ki zauna a gidanki. Idan kina buƙatar ganin baby sai ki kira shi a waya, zai zo har gida ya same ki. Don ba na son ganin tarkace a gidana." Miƙewa tsaye Momi ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Amma dai yarinyar nan ba ki da kunya. Ni da gidan ɗana za ki ce sai na nemi izininki a gunki kafin na zo? To wallahi kin yi kaɗan. Yarinya, ki bi a hankali, in kuma ba haka ba, yanzu yanzu zan sa ya sake ki tunda ba ki da mutunci." Kuka Minat ta sa ta fara buga ƙafafu. "Baby, kana jin abin da take faɗa min? Wallahi ba zan yarda ba, sai ka ɗaukan min mataki a kanta." Muhammad kansa ya ƙulle, ya rasa yadda zai yi da wannan lamari. Ga ran mominsa ya ɓaci sai bambami take yi. Ga Minat sai kuka take. Jin kukan nata yake har cikin ransa. "Please baby, ki daina wannan maganar. Ta yaya zan ɗau mataki a kan momina? Ki kwantar da hankalinki, yanzu za ta bar miki gidanki. Share hawayenki.
Kin ga bana son ganin ɓacin ranki. Share hawayenta ta fara yi ta ce, "To baby, ta tafi yanzu. Dan na gaji da jin hayaniyar nan." Kallon Mommy yayi ya ce, "Mommy, ki yi haƙuri. Minat yarinya ce ƙarama. Yarinta ne yake damunta. Mu je na maida ki gida." Mommy tsabagen ɓacin rai, kasa yin magana ta yi. Fita za su yi daga falon, Minat ta ce, "Baby, ina za ka kuma?" Juyowa yayi ya ce, "Zan kai Mommy gida ne, amma ba zan daɗe ba, ina kai ta zan dawo." Kallonsa ta yi, kamar mai shirin yin kuka. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni fa babu inda za ka tafi ka bar ni ni kaɗai a gidan nan." Gulma da ya kawo ta, shi zai maida ta. Muhammad ya ce, "Mommy, ki yi haƙuri. Ki je gida, ni ma ina zuwa anjima." Takaici ne ya kama Mommy. Masifa ta dinga yi tana zagin Minat. Muhammad sai haƙuri yake bata. Fita ta yi daga gidan rai a ɓace. Shi kuma inda Minat ɗin take ya nufa, sai wani cin magani take yi. Rarrashinta ya fara yi, don a duniya babu abin da ya tsana sama da ɓacin ranta. Yau kimanin wata 2 kenan da dawowar Ummi gidansu, ta fara murmurewa. Kyawunta ya fara dawowa, don tana samun kulawa daga gun iyayen nata. Fitowa ta yi cikin shirinta, ta iska Mama a tsakar gida tana wanke-wanke ta ce, "Mama, sannu da aiki. Dama ina son zan je gidan su Hauwa ne, bata ma san na dawo gida ba." Kallonta Mama ta yi ta ce, "Ai ko da kin kyauta, ki gaishe su." Ummi ta ce, "To za su ji insha Allah." Tashi Ummi ta yi ta ce, "Mama, sai na dawo." Mama ta ce, "A dawo lafiya." Tana fita gidan su Hauwa ta nufa. Tana shiga gidan ta tarar da Hauwa a tsakar gida tana wanki. Ƙarasawa ta yi ta rungume ta ta baya tare da faɗin, "Na yi kewarki ‘yar uwata." Murmushi Hauwa ta yi ta ce, "Ni ma haka sista. Wallahi kullum cikin tunaninki nake. Ɗazu ma sai da muka yi hiranki da Umma, take tambaya na yaushe zan je na duba ki." Ummi ta ce, "Allah sarki Umma. Ai wallahi sista, babu abin da zan ce da ku sai dai addu'a. Ke ni ban ji motsin Umma ba. Ko dai ba ta nan ne?" Hauwa ta ce, "Eh wallahi, Umma ta fita anguwa. Gashi sai yamma za ta dawo. Wai ni kam sista, meye sirrin ne? Na ga kin canza ba kamar ranar da na je gidanki na ganki ba." "Wallahi sista, da na dawo gida kasa barci na yi, sai tunaninki nake yi." Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri sista, na san na miki laifi. Ban sanar da ke cewa na kai kimanin wata 2 ina gidanmu ba. Aurena ya mutu. Ya Muhammad ya sake ni ba tare da wani abu ya shiga tsakanina da shi ba." Farin ciki ne ya lulluɓe Hauwa ta ce, "Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka cire ƙawata daga cikin wannan ƙangin. Ina roƙon Allah da ya gaggauta saka miki irin zaluncin da ya Muhammad ya yi miki." Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Sista, zai fi kyau mu manta da baya, mu tunkari gaba. Allah dai ya sa iya bakin wahalar kenan." Hauwa ta amsa da amin. Ci gaba suka yi da hirarsu cikin kwanciyar hankali kamar kar su rabu. Ummi bata bar gidan su Hauwa ba sai kusan yamma. Bayan wata 4. Yau kimanin wata 4 da mutuwar auren Ummi. Kwance take a kan gado, zuciyarta cike da tunanin Haidar ɗinta. Tunani take, ta ina za ta fara neman sa? Don a yanzu ba za ta iya rayuwa da kowanne ɗa namiji ba, idan ba shi ba. Zumbur ta miƙe, sakamakon tunawa da wasiƙar da ya turo Adam ya kawo mata. A cikin wasiƙar ya saka lambar wayansa, inda ya ce idan tana buƙatar taimako ta sanar da shi. Tashi ta yi ta buɗe wata jakar littattafai ta ciro wasiƙar. Hannunta na rawa ta fara ɗaukar lambar. Kiran layin ta yi, ta ji ya ɗaga. Cikin zazzaƙan muryarsa mai narkar da zuciyar mace. "Hello? Hello?" Sautin muryarsa ne ya daki dodon kunnenta, wanda hakan ya haddasar mata da farin ciki a zuciyarta. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi. Hawayen farin ciki ne suka zubo daga idanunta. Cikin muryarta mai sanyi ta ce, "Haidar, Ummi ce." Sai kuma ta fashe da kuka. Miƙewa ya yi tsaye, cike da mamaki ya ce, Ummi, ashe dama zan ƙara jin wannan zazzaƙan muryar taki, wacce take sa ni farin ciki ko da ina cikin ɓacin rai? Kukan me kike yi ne? Ki daina kuka. Kuka na ɗaga min hankali, musamman naki. Kunnuwan Haidar ba za su iya jure jin kukan Ummi ba. Share hawayenki Ummi na, ki sanar da ni me ke faruwa. Share hawayenta ta yi ta ce, Haidar, na kira ka ne domin na sanar da kai aurena ya mutu. Na kai kimanin wata 4 ina gidanmu. Lumshe idanu ya yi ya buɗe su. A hankali, zuciyarsa cike da farin ciki. Buɗe bakinsa ya yi ya ce, Alhamdulillah. Allah na gode ma da ka dawo min da farin cikina. Dama ina ji a jikina, duk da an yi sanadiyyar raba ni da ke. Wata rana dole za ki dawo gare ni. Allah ba zai taɓa barin su su ƙwace min ke ba, sai gashi cikin ikon Allah kin dawo gare ni. Wani daɗi Ummi ta ji, yana ratsa dukkan sassan jikinta. Murmushi ta yi, gami da faɗin, haƙiƙa kai masoyi na gaskiya ne. Ban yi gangancin baka amanar zuciyata ba. Yaushe za ka zo Gombe? Don yin ban ruwa ga shukar da ta daɗe tana buƙatar ban ruwa. Umminka na mararin kallon wannan kyakkyawar fuskar naka, wacce ke ɗauke da annuri a koda yaushe. Murmushi yayi ya ce, gobe insha Allah zan shigo Gombe. Gombe garin masoyiyata. Limshe idanu ta yi tana jin wani sanyi a cikin ranta. Buɗe su ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, Allah Ubangiji ya kai mu gobe da rai da lafiya. Amsawa ya yi da amin, sannan suka yi sallama. Zuciyoyinsu cike da son ganin junansu. Ƙurawa wayar da ke hannunsa ya yi ido. Ganin lamarin yake tamkar a mafarki. Ɗaga hannuwansa ya yi sama. Ya Allah, idan mafarki nake, ya Allah kada ka bani ikon farkawa yanzu. Murza idanunsa ya fara yi ya ga abin a zahiri yake faruwa. Murmushi ya yi, gami da faɗin, ko yanzu na ga ribar haƙurina. Yau ga Ummi a hannuna. Ya Allah, ka ji tausayina. Kada ka bari ta sake kubcewa daga gare ni. Kiran wayar Adam ya yi. Adam da ke kwance a ɗakinsa ya ji wayarsa na ringin. Ɗaga wayan ya yi ɗauke da fara'a a kan fuskarsa. Hello, Haidar, kana lafiya? Lafiya lau nake abokina. Ina cikin farin ciki wanda ya mamaye dukkan sassan zuciyata. Adam, ashe rabon mutum ba zai taɓa kubce masa ba? Auren Ummi dai bai yi rai ba. Yanzu take sanar da ni ta kai kimanin wata 4 a gidansu, babu aure a kanta. Miƙewa Adam ya yi zaune cikin mamaki ya ce, Haidar, kana nufin Ummi ba ta da aure? Auren Ummi ya mutu? Alhamdulillah. Duk da ba a farin ciki da mutuwar aure, amma a wannan karon na kasance cikin jin daɗi da jin mutuwar auren Ummi. Ina taya ka murna abokina da dawowar masoyiyarka gare ka. Yanzu yaushe za mu je Gombe? Haidar ya ce, na riga na sanar da Ummi gobe insha Allah muna hanya. Adam ya ce, to Allah ya kai mu goben. Haidar ya ce, amin. Amma don Allah ba na son Ruƙayya ta san da maganar mutuwar auren Ummi. Ruƙayya tana da kishi sosai. Wallahi muddin ta san auren Ummi ya mutu, to daga ranar na yi bankwana da farin ciki a cikin gidana. Har yanzu Ruƙayya ba ta daina fushi da ni ba, saboda sunan Ummi da na sa wa ‘yarta. Ta ƙi ta fitar da wannan abun a ranta. Wallahi kishin Ruƙayya har tsoro yake bani. Adam ya ce, kwantar da hankalinka abokina. Da zarar mun dawo daga Gombe, zan samu Ruƙayya zan mata bayani insha Allah. Komai zai tafi daidai. Haidar ya ce, na gode abokina. Gobe ƙarfe 8 za mu tafi. Adam ya ce, Allah ya kai mu goben. Kashe wayarsa ya yi ya nufi gidan. Ko da ya isa gida, ya tarar da Ruƙayya zaune a falo tana yi wa Ummi wasa. Ita ko sai ƙyalƙyalewa da dariya take yi. Zama ya yi a gefenta. Sannu da dawowa ta yi masa. Amsawa ya yi ɗauke da fara'a a kan fuskarsa. Hannu ya sa ya ɗauki Ummi. Kallon Ruƙayya ya yi ya ce, Momin Ummi, gobe ina so zan yi tafiya. To ma yi sauraro.
Bari mu dakata a nan.